Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. A sunana Malam Abubakar Mai Godiya, shugaban kamfanin Mai Godiya Herbal and Holistic Medicine. A yau zan karanta wata tambaya da wata 'yar uwa ta rubuta, wanda tambayan nan tana da matukar amfani insha Allah ga iyaye na mata. Duk da kun ce wai Malam Abubakar bai damuwa da matsalolin mata, ni kwa nake damuwa da matsalolin mata. Mai tambaya ta ce, "Salam, Allah ya kara malam lafiya. Don Allah, al'ada yana yawan mun wasa, kuma ne ta magani, ne ta magani. Hasali na je asibiti har an ban wasu ƙwayoyi irin wanda suke family planning, an bani su domin su daidaita min al'ada, kuma har yanzu sun ki daidaita al'adan nan, jini yana mun wasa." So alhamdulillah, wannan tambaya na ga jama'a za su amfana da yawa, shi yasa ba wai na buɗe sirrinki bane na faɗa wa duniya, a'a, domin wasu masu irin wannan larurorin na san yana da yawa, a mata suna fama da wannan. To alhamdulillah, hakika akwai musabbabai guda uku da suke damun mata musamman a wannan lokaci. Akwai matsala na sanyi wanda ake kira genital infection ko kuma yeast infection, wanda a bangaren maza ake kiransa UTI, that is ma'ana urinary tract infection, ma'ana sanyin mara. Idan har mace tana da wannan sanyin, ana samun shi ne a public toilet, matsugunni na yau da kullun na kowa da kowa. Idan mai wannan matsala ya tsugunna, ke ma kina tsugunna za ki kamu da shi. Alamunsa shine kaikayi a mara, wani kuma ya fesar da kuraje, ko kuma ya dinga fitar da farin ruwa, ko kuma jinin al'adan ki ya dinga zuwa baki kiran mai kauri da wari, ko kuma ki dinga ganin wani abu kaman dusa, kaman madara yana fitowa. To idan har akwai wannan matsalar wasan da jinin yake miki, wannan na al'ada ne. Idan kuma abu ya kasance a matsala ta biyu shine waɗanda suke family planning, wanda suke sa me yake da suna abin nan na hannu da ake sa, wata kaman allura da ake sa domin a yi family planning. Idan har kin yi wannan kuma kin ga jini yana miki wasa, to system ɗinki bai recognizing ɗin wannan abin da kika sa ba, ma'ana bai yarda da shi ba. Ya kamata a je a gaggauta cire shi, domin idan zaki shanya garin Kaduna da kewayenta ko Najeriya gaba ɗaya, ba lallai a samu mafita ba, za ku yi ta kashe kuɗi ne a banza. Mu kuma ƙoƙarin mu ba wai a dinga karɓan kuɗin ku ba, a'a, ku samu lafiya, mu kuma mu samu lada, kuma mu samu la'ada, ma'ana in samu yan kwabbai a yan aljihuna. A wannan yasa idan har kina fama da wannan, kika ga cewa ko kuma kin yi allura ce ta family planning, ko kuma a'a kina shan wasu drugs ne na family planning, kika ga al'adar ki ta rikice, a yi ƙoƙari a sha maganin da zai wanke system. A nan zan ba da takaitacciyar formula. Akwai turmeric, ma'ana kurkur, musamman ɗanya, sai a jajjaga ta, sannan a dafa ta, a shayinta da citta da kanumfari, ki dinga sha, zai wanke miki jini kuma al'adanki zai situ. Idan har kuka yi wannan amfani da wannan fa'idan, ko kuma za ta yi muku wuya, ku kira Malam Abubakar kai tsaye, ga namba na a screen ɗin wayan ku, gashi nan kuna gani. Insha Allahu Rabbi zan aika muku magani duk inda kuke. Ga wanda kuma suke tambayan wai malam baya faɗan address, me yasa? A address ɗina, ina nan garin Kaduna, Cases New Bida Road, Tudun Nufawa. Office ɗina na kallon Tawakkalta, masallacin Yarabawa. A nan Kano kuma muna nan Mariri a Jari Shopping Complex. A nan za ka sami duk inda magungunan mu suke. In Allah da akwai wakilanmu a nan cikin Jari Shopping Complex, muna da office a nan kuma muna ba da taimako ga dukkanin al'umma. Zan dakata a nan insha Allah Rabbi, sai kun ji ni a karo na gaba. Daga naku har kullum, Malam Abubakar Mai Godiya nake ce.